Allah ya ce za a yi rakiya na ban girma ga wadda suka ji tsoron Ubangijinsu, suka kiyaye dokokin Allah, ilal jannati zumaran, zuwa ga aljanna tawaga tawaga. Idan mutum ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ranar alkiyama yalla ɓoye. Shine ma'anan khafidatun rafi'a. Idan aka yi tashin alkiyama, Allah ya ce wannan rana ta alkiyama khafidatun, tana saukar da waɗansu ƙasa, darajar su ƙasa, tana ƙasƙantar da su, rafi'a tana ɗaga darajar waɗansu. Wani haka ana mishi kallo a duniya shi ba kowa ba ne, zai bayyana ma kowa shi kowa ne ranar tashin alkiyama. Da ka ga yana tafiya, mala'iku suna binsa, suna mai rakiya. Za ka gane bambancin wannan rakiyan da rakiyan convoy. Eh, akwai bambanci ko babu? Akwai. Rakiya ne na girmamawa. Wasiƙan ladhina taqaw rabbahum, za a raka waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka ji tsoron Allah, suka kiyaye dokokin Allah, ilal jannati zumaran, zuwa ga aljanna jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, Allah ya ce har lokacin da za su iso bakin kofan shiga aljanna, wa futihat abwabuha, an riga an buɗe kofofin aljanna, wa qala lahum khazanatuha, masu gadin aljannan sai su ce salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku in aljanna. E, kana tsaye mala'ika zai ce amincin Allah ya tabbata gare ka. Jama'a mun fahimta? Dibutum, kun ji daɗi, kun dace, aiki ya yi kyawu, fadakulu haka khalidin, ku wuce ku shiga aljanna kuna masu dawwama har abada a ciki. Amma ai mun ji irin tambayan da aka ma 'yan wuta. Daga lokacin da mutum ya dace da rahamar Allah, malam zaka ga mulki. A suratul insan yake cewa wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Allah ya ce in aljanna a cikin gidan aljanna, wa idza ra'aita thamma, in ka kalli can cikin gidan aljanna, ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce zaka ga ni'ima da mulki mai girma. Ba wani mai mulki da zai samu dama irin damar da ɗan aljanna zai samu.